Waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Saudiya, za mu iya cewa tasirin waɗannan, eh, ƙwarai sosai kuwa. Yanzu a 2006 sai da ta kai minista na cikin gida na Saudiya, Al'amir Naif bin Abdulaziz, ya zauna da 'yan jaridan Saudiya. Musamman akwai jarida mashhuriya sunanta Jaridatul Watan. Wannan jaridar babu jaridar da take kyamatar malamai da neman kurakuran malamai da tuhumar malamai akan abubuwa ɗewa. 'Yan boko ne waɗanda suka karanta bokonsu kuma suka dawo sai sun yi tasiri, sun canja society. Irin yadda kuke ganin namu yanzu, muna da wasu 'yan jarida da ba sa barin damar da in za a soki malamai sai sun sa baki. To irin su ko ma ina suka karatu dai, wannan abun yana daga cikin abin da ake so a yi a arewacin Najeriya ma. To a Saudiya ma an samu wannan, sai da ta kai Amir Nafi tara su yake cewa wallahi duk wanda muka samu yana haɗa kai da ƙasashen waje suna ba shi kuɗi don ya soki al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, sanaqta'u alsinatahu. Sai da ya faɗi haka, kuma suka faɗa a jarida ɗin. A lokacin an samu da kansu sun faɗa, akwai consulate na America da ke Jidda, akwai wata mata aikinta kenan alaƙa da 'yan jarida, saboda 'yan jarida su suke shaping yadda mutane za su karanta me yake gudana. Wani yana karatun sa jami'a duk bai san ya ake duniya take tafiya ba. Kun ga harkar jarida ba karamar makami ba ce, musamman a zamanin irin wannan abubuwan na demokradiyya da kuma ƙungiyoyi da ake ce ma civil society organizations. Suna daga cikin manya-manyan tools da ake yi a canza al'umma su rabu da al'adunsu, har addini a riƙa taɓa shi, ai ƙungiyoyin kare kaza, ƙungiyoyin kare kaza. Wannan dai wani abu ne da wannan yana cewa, malam, da Allah a tsoratar da matasa, musamman masu ƙaramin ilimi, daga wata tasha mai suna Qibla FM. To ai wannan faɗar da kai yanzu wani zai je ya fara ji. Yana da kyau dai wani abun tun da ya riga ya kama cikin samari, ba laifi a faɗi sunan a tsoratar. Yawa, irin su Arewa 24 da makamantansu, ai dama duk aikin da suka zo yi kenan. Yawa, waɗannan abubuwan lalle sai an canza arewacin Najeriya, su daina tunani, su daina sallama wa malaman nan haka, wannan ƙauyawan malama kawai ba san ko ba su su ta canza muku rayuwa. Duk haka ake faɗa hankali hankali, yanzu har ya fito. In kana bibiyan tattaunawa a Facebook duk zaka ji wannan ma ba bakon abu bane, an daɗe ana faɗarsa. Da yara masu cewa ba Allah a cikin 'ya'yan Hausawa duk suna nan suna goyon bayan duk abin da za a zo a lalata harkar addini a ciki a kansa. To ba laifi, akwai wata Kibla FM ɗin, wani Fu'ad wane ne, mutumin Ghana, daga America suke yi, suna nan yanzu sun shigo cikin anything da ya shafi addini a arewacin Najeriya. Za a je a hira da mutum, rikici tsakanin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, rikicin yan Faida, Inyas da sauransu, rikicin Izala da wane ne, rikicin Salafiya, rikicin wane, duk suna nan sun shigo. Kuma daga wani abu ya faru za a ce ku je ku hira da wane, shi kuma yana faɗin wani abu sai wani ya masa raddi, daga wani ya masa raddi sai a ce to a haɗa su nan sai yi Zoom, sai a tattauna video. To su wannan Qibla FM su suke ta yin wannan abubuwa ɗin da ko ta hanyar rediyo a haɗa abin nan debate tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. Suna nan an yi tayi da yawa. Wasu dai an musu nasihar su daina bin waɗannan abubuwa ɗin da bari a yi debate ɗin. Kana bari ku yi debate, to ka yi tallan shubuharsa, kuma a lokacin a debate ɗin ba lallai ya zama ka iya samun damar da zaka mai da raddi duk abin da ya faɗa ba. Su masu bidi'an nan da masu sukan addini, abin da suke so kawai chance ɗin, ko minti 5 ka ba su su fesa wannan shubuhar tasu, shikenan, ko an ba da amsa ko ba a ba da amsa ba, su kawai buƙatar su ta biya. Irin wannan fahimtar da Ahmad Deedat yawa media, ai shine yake cewa BBC duk abin da suke so na kuɗi zai iya ba su in za su bashi minti 5 ya yi magana. Har ya mutu ba a bashi ba. Minti 5 kawai ka sake ta ka ba Ahmed Deedat a BBC da duniya za ta ji, musamman ta Turanci, suka hana shi.
Su sai dai su su hira da kai, sai kuma su zaɓi abin da suke so sai su faɗa. Amma su baka dama har minti 10 kai ta magana taka, ai ba haka aka kafa BBC domin sa. Ku da yawa ba ku gane ba, kun ɗauka taimakon ku suke a ta yaɗa. Yanzu nan mutanen mu yadda suka damu da su ji BBC, wani tun safe ya ji BBC, da rana ya ji, da safe ya ji, da daddare, yadda kasan sallar azahar haka ya ɗauki jin BBC. Allah kyauta. Kuma duk ba wani abu ba ne, ta nan ake amfani samari a jefa musu wannan tunanin a yi tawaye, a fito zanga-zanga, a yi kaza da kaza da kaza, gwamnati ba ta kyautawa kullum. Shi yasa za ka ji rediyoyin ƙasar ku shi kuka fi kyama, saboda ai gwamnati ce wai take yin promoting aikinta. Sai dai ku tafi Germany, sai ku tafi can. Su kuma in suka tashi sai dai su tuntuɓi wanda baya son gwamnatin, sai a ji ra'ayinsa akan abu. Ko ba haka suke ba? Wasu a ce wannan shine balancing. Na taɓa ba ku labari, kada mu ce lokaci da yawa. Wata shekara da aka samu wani rikici a Kano a kan roƙon kabari Malam Jafar da gidan Kadiriya. Mu dai muna Madina, duk labari muka ji, la'alla ku lokacin kun ji sosai. Da aka tashi rikici ya rikici, aka yi ta hayaniyoyi dai, da labari ya kai BBC, dama suna da labarin. Da aka tashi cewa da wa za a yi hira, sai aka ce kar a tuntuɓi Malam Jafar. Aka ce Ado Sale Kankiya ya je ya hira da Malam Ta Ambo. Da niyya da gangan. Wannan ba kuskure ba ne, saboda ba a so a ji sura mai kyau, so ake a tambaye shi me hukuncin roƙon mutum a kabari. To yanzu ka ba Malam Jafar wannan damar, ai kaga me zai faɗa? Zai tallan addini na daidai. To su kuma ba za su ba su wannan chance din ba. Sai suka tafi aka ce Malam Ta Ambo, Malam Ta Ambo ta abubuwansa, wani ma bai fahimci ma me aka yi. Amma su gidan Kadiriya sai aka ba su chance, suka yi magana sosai har suka ƙare. Man Jafar da ya je wata umara shine yake ba mu labari da kansa wani lokaci. Ce to a dama su waɗannan mutanen ba za su goyi bayan ai tallan malaman addini ta irin fuskar da suke so ba. Ba nan sun zo sun yi ta hira da mu ba, amma mafi yawan zancen abin da aka ta faɗa mai zancen bal, hira fa da aka yi ni dai da ni minti 30, shi wannan Yusuf Kanki ya kasai ya zo hira da a nan ofis minti 30 ta rayuwa, ta abubuwa da yawa, abubuwa da yawa na faɗa, da tarihin harkar addini, da tasirin su Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim, ya kaza ya kaza duk. Amma sai aka tashi aka koma zancen matanka nawa, ka yi ƙwallon ƙafa da sauransu, shi yau da abincin da ka fi so da sauransu. Ni ba a ma tambayan su. To saboda me? Wannan duk abu ne na midiya. Shi asalin wanda yake zaune a can, na manta ban gaya muku ba, shi wannan zancen da lokacin Ado Sale Kankiya, lokacin Barry Burgess, shi da shugaban BBC, bature ne da kansa, shi ne ya ce aje a tambayi Ta Amban, kar a tambayi Malam Jafar, saboda su ne masu making policy, me za a yi, me ake so Bahaushe ya ji. Za ka ku daina ba wa waɗannan mutanen kunnuwanku, ya zama cewa daga nan za ku yi forming opinion na abin da ke faruwa a duniya. Abin da aka gaya muku ba lalle ya zama shine abin da ke faruwa, kuma haɗa ko adawa da gwamnati ne kawai. Yawwa, ai ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Ka tsaya cikin society ka, ka fahimce shi yadda kai ka fahimta. Wani abu za a yi a nan unguwar fa, za a yi rikici, amma ka tashi an faɗa a BBC, gashi a unguwar ku kai baka ji ba, amma su sun ji, kuma yadda ka zo ka tambaya aka gaya maka ba haka aka yi ba. Haka dai ku kiyaye waɗannan abubuwan, kar mu shiga wani zance daban. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka.